Yanzu haka hukumar zaɓen ƙasar Ghana tana ayyana cikakken sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. Majalisar Dokokin Siriya ta goyi bayan ginin sabuwar ƙasa. Jagoran adawa na Jamus ya buƙaci tsara hanyar taimakon ƙasar Ukraine kare kanta daga Rasha. Yanzu haka shugaban hukumar zaɓen ƙasar Ghana Jean Mensa tana gabatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, inda ta tabbata cewa John Dramani Mahama, tsohon shugaban ƙasar mai shekaru 66 da haihuwa, ya sake dawowa kan madafun ikon wannan ƙasa da ke yankin yammacin Afirka, wanda ya alkawarin farfado da tattalin arzikin ƙasar. Jam'iyyarsa ta NDC mai adawa take kan gaba a sakamakon zaɓen da ake bayarwa, kuma yanzu haka shugaban hukumar zaɓen Jean Mensa tana ayyana yawan kuri'un da kowane ɗan takara ya samu, kuma a nan ne za ta ayyana Dramani Muhammad a matsayin zababben shugaban ƙasar ta Ghana da ke yankin yammacin Afirka. Tun farko dai mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi a zaɓen gabanin gama tattara sakamakon zaɓen a hukumance. Shi dai shugaba na Akufo Addo baya cikin 'yan takara saboda ya kammala wa'adinsa na biyu da kundin tsarin mulki ya ƙayyade. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar Namibia ta shigar da takardun ƙara inda ta ƙalubalanci sakamakon zaɓen da aka gudanar a watan jiya na Nuwamba. Jam'iyyar adawa ta IPC ta yi fatali da sakamakon zaɓen da ya dawo da jam'iyyar SWAPO kan madafun iko. Sakamakon zaɓen na Namibia ya nuna jam'iyyar SWAPO da ta kwashe shekaru 34 tana jan ragamar ƙasar ta samu kaso 57 cikin 100 na kur'un da aka kaɗa, inda aka zaɓi Netumbo Nandi Ndaitwah mace ta farko a matsayin shugabar ƙasa. Tun farko hukumar zaɓen ƙasar ta Namibia ta ce an fuskanci matsaloli lokacin zaɓen na ranar 27 ga watan jiya na Nuwamba, abinda 'yan adawa suke gani a matsayin wata dabarar kawo tarnaƙi ga magoya bayan su. A wannan Litinin Majalisar Dokokin Ƙasar Siriya ta bayyana goyon baya ga shirin sake gina sabuwar ƙasa kwana guda bayan shugaba Bashar al-Assad ya tsere daga ƙasar, inda 'yan tawaye suka mamaye majalisar dokokin wadda ta kasance mai goyon bayan tsohon shugaban ƙasar. Tuni dai firaministan ƙasar da majalisar ministocinsa suka ci gaba da gudanar da ayyuka ofisoshin gwamnati a birnin Damascus, fadar gwamnatin ƙasar, bayan tserewar shugaba Assad zuwa ƙasar Rasha. Firaminista Mohammed Gazi Jalali ya ce zai ci gaba da jagorancin gwamnati zuwa lokacin da za a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya, kuma ya alkawarin ganin harkokin mulki sun ci gaba da tafiya ba tare da tangarɗa ba. Shi ma babban bankin ƙasar ya tabbatarwa masu ajiya cewa babu wanda zai asaran kuɗin da ya ajiye, kuma bankunan ƙasar sun koma aiki kamar yadda aka saba. Wannan na zuwa lokacin da Antonio Guterres, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, da Hakan Fidan, ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya, suka tattauna batun kafa gwamnatin wucin gadi a ƙasar ta Siriya bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad da 'yan tawaye suka yi. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Jamus ta bayyana katse duba takardun 'yan Siriya masu neman mafaka a ƙasar kwana guda bayan tsohon shugaba Bashar al-Assad ya tsere daga ƙasar zuwa ƙasar Rasha. Ofishin kula da 'yan gudun hijira ya tabbatar da haka a wannan Litinin. Matakin ya biyo bayan karɓe birnin Damascus, fadar gwamnatin Siriya, da ƙungiyoyin 'yan tawaye suka yi. Fiye da masu neman mafaka 47,000 daga Siriya suka gabatar da takardu yanzu haka da ake aikin tantancewa a Jamus, sakamakon yadda Siriya ta fuskanci yaƙin basasa. Matakin na Jamus ya biyo bayan rashin iya tantancewa na sanin hakikanin inda mutum ya fito daga ƙasar ta Siriya saboda ruɗanin da ake ciki. Ministan harkokin cikin gida na Jamus Nancy Faeser ta ce kalaman wasu 'yan siyasa kan batun komawan 'yan Siriya jim kaɗan bayan faduwar gwamnatin Assad ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma ya yi wuri a fara tunanin haka. A wannan Litinin jagoran 'yan adawa na ƙasar Jamus Friedrich Merz na jam'iyyar CDU ya kai ziyara birnin Kiev, fadar gwamnatin ƙasar Ukraine, inda ya buƙaci haɗin kai tsakanin ƙasashen Turai kan tsara taimakon Ukraine wajen kare kanta daga kutsen ƙasar Rasha, kuma yana ganin haka a matsayin mafita.
Na iya kawo ƙarshen yaƙin da ke faruwa. Lokacin ziyarar Mas ya gana da shugaba Vladimir Putin. Lokacin ziyarar ya gana da Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar ta Ukraine. Ɗan siyasan yana gaba-gaba na ganin waɗanda za su gaji mulkin ƙasar ta Jamus lokacin zaɓen da za a gudanar a shekara mai zuwa. Masu sauraro, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdullahi Mamman Ahmadu.
Ta gaishe ka, Suleiman Babayo, da ka fasara ka karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a yanzu yanzun nan hukumar zaɓe a ƙasar Ghana ta ayyana John Dramani Mahama a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar da kaso 56 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Muna tafa da ƙarin bayani kai tsaye a cikin wannan shirin. An yi bikin zagayowar cika wato shekaru 100 da bayyanar addinin Krista a wani ƙauyen da ake kira Mazatse na yankin Maraɗi da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar. Za mu ji irin wainar da aka toya a yayin wannan biki. Akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa kamar shirin Jika Ƙaru da kuma shirin labarin wasanni. Kana daga bisani mu kawo muku wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuke tofawa a shafukanmu na sada zumunta kai tsaye. Dama kafin nan bar mu fara da babban labarinmu na wannan yammaci. Babban bankin ƙasar Siriya ya bayyana cewa ba wani ɗan ƙasar da zai yi asarar kuɗinsa da ke ajiye a banki a daidai lokacin da 'yan majalisun dokokin ƙasar suka nuna goyon bayansu kan kafa gwamnatin ceton ƙasar da 'yan tawayen Tahrir al-Sham suka ƙwace mulki kuma suke fatan kafawa. Daga birnin Alkahira, wakilinmu da ke bibiyar wannan lamari da ma yankin Gabas ta Tsakiya da Daular Laraba, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ana ci gaba da yaba wa irin kamun ludayin 'yan tawayen na Siriya wajen tunkarar ƙalubalen da ƙasar ta tsunduma cikinsa bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad, yadda suka kauce matakan ɗaukar fansa da ma ƙoƙarin kwantar da hankulan ƙabilun tsiraru, musamman ma ƙabilar Alawiyawa ta shugaba Bashar al-Assad, waɗanda suka jima suna cin moriyar gwamnatinsa. Kamar yadda 'yan tawayen suka bar firaministan da shugaba Assad ya naɗa, Muhammad Aljalali, ya ci gaba da tafiyar da lamuran mulki jim kaɗan bayan faɗuwar gwamnatin ta Assad, kafin su maye gurbin sa ɗazu da rana da injiniya Muhammad al-Bashir a matsayin sabon firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya da ya ce zai yi aiki da tsofin ministocin da Assad ne naɗa kafin ya naɗa nasa. Shi dai Muhammad al-Bashir, ɗan shekaru 40, an haife shi ne a birnin Idlib, inda ya yi karatun injiniya kafin daga baya ya karanta shari'ar musulunci a jami'ar Aleppo. Ya kuma riƙe gwamnan jihar Idlib ƙarƙashin jagorancin gwamnatin 'yan tawaye har na tsawon shekaru 4, lamarin da aka yi amanna zai taimaka mar wajen tafiyar da mulkin ƙasar da ke da matuƙar sarƙaƙiya a yanzu. Tuni dai sabon firaministan ya fara da yin afuwa ga dukkanin fursunonin siyasan da ake tsare da su a gidajen yarin ƙasar, a daidai lokacin da ake ci gaba da neman wasu da har yanzu ba a gano yadda ake ɓoye da su ba. Alal misali, a gidan yarin Sadiyana da ake siffanta shi da makabarta, an samu tarin gawawakin da aka ƙone su a murhun azabtar da jama'a, a yayin da dangin waɗanda suka ɓace ake tunanin suna tsare a gidan yarin suka yi dandazo zuwa gidan yarin don neman sanin inda danginsu suke.
يعني كل شيء بدل انه في شيء تحت الارض.
Ga ma'anan muna jin ƙarar mutane a ƙarƙashin ƙasa, amma har yanzu an kasa gano yadda za a shiga a sako waɗanda ke tsaron. Wannan abu ne da ke da matuƙar takaici.
يعني جد شيء بيحرق الدم.
Cikin waɗanda aka sako da ke tsare a gidan kurkukun na Sadiyana hadda 'yan ƙasashen Labanan da Iraki da ma wasu da tuntuni aka ba da shaidar mutuwarsu. Cikinsu hadda wani tsohon ɗan adawar gwamnatin mahaifin shugaba Asad, Hafiz al-Assad, da ya kwashe shekaru 48 iya tsare a gidan yarin. Duk hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare kan rumbuna da masana'antun kera makamai na ƙasar ta Siriya da rufin lalata illahirin ƙarfin sojin ƙasar, sakamakon fargabar da tace tana yi na irin gwamnatin da za ta yi a kafa a ƙasar ƙarƙashin 'yan tawayen da suka jagoranci juyin juyi halin. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To faduwar gwamnatin Siriya ya kawo ƙarshen mulkin kama karya na tsawon shekaru 24 da Bashar al-Assad ya yi. A tsawon mulkinsa, shugaba al-Assad ya haddasa 'yan gudun hijira da ma tsare ko ɗaure dubban mutane waɗanda suka yi adawa da manufofin gwamnati. To ko ina makomar Siriya da ma tsohon shugaban da ke samun mafaka yanzu haka a Rasha? Abdulrahim Hassan ya yi mana waiwaye kan yadda tsohon shugaban ya yi gini akan tubalin toka.
Tsohon shugaban na Siriya Bashar al-Assad ya fara juya ludayin mulkin sa da muguwar damu a watan Yulin shekarar 2000 a lokacin da ya gaji mahaifinsa Hafiz Assad, wanda aka kwatanta mulkinsa da mulkin kama karya na tsawon shekaru 30. An haifi Assad a shekara ta 1965, sai dai watanni 6 kacal bayan hawansa karagar mulki, Siriya ta fada yaƙin basasa da aka faro daga Damascus, babban birnin ƙasar, wanda ya fito da kafofin yaɗa labarai da 'yan adawa masu sukar gwamnati. A lokacin Assad ya fi shahara ne da zama na kowa a Siriya, kuma yana nuna alamun zai mayar da ƙasarsa abin da mahaifinsa ya ƙwace musu, wato 'yancin siyasa da kuma 'yancin ɗan adam. Bugu da ƙari, an sakarwa kafofin watsa labarai linzami na yin suka har ma da nuna yatsa ga gwamnati. Bashar al-Assad ya bayyana cewa don samun nasara a Siriya akwai buƙatar ƙasar ta rungumi zamani. Da waɗannan kalamai, tsohon shugaban ya samu amannar da yawa daga cikin 'yan bokon ƙasar. To sai dai ga masu mulki waɗannan 'yancin sun wuce gona da iri. A watan Agustan shekara ta 2001 an fara kama mutane da suka nuna adawa, ciki har da 'yan majalisar dokoki. Gabanin zamansa shugaban ƙasa, Bashar al-Assad ba shi da ra'ayin siyasa ko kaɗan. Ya yi karatun har haɗa magunguna ne a Damascus da kuma birnin London, har ya zama likitan ido. Babban wansa Basil shi ne aka girka tare da shirya zama magajin mahaifinsu a shugaban ƙasa. Amma ƙaddara ta riga fata, domin kuwa ya mutu a hatsarin mota a shekarar 1994. Bayan rasuwar mahaifinsu Hafiz Assad a watan Yuni shekara ta 2000, wajibi aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar Siriya kwaskwarima domin bawa Bashar al-Assad damar zama shugaban ƙasa, saboda shekarunsa ba su kai ba. Tsarin da ya daɗaɗa wa ƙusoshin gwamnatin ƙasar, ciki har da wasu manyan sojoji. A lokacin da guguwar juyin juya hali ta fara kaɗawa a ƙasashen Larabawa da ke makotaka da Siriya a shekarar 2011, Bashar al-Assad ya fara ɗaukar matakan gyara don hana fuskantar zazzafar adawa da bore. To sai dai kuma a cikin watan Maris ɗin shekarar 2024, bayan da sojojin gwamnatin ƙasar suka kama wasu yara tare da azabtar da su a birnin Dara saboda rubuce-rubucen adawa da gwamnati, mazauna yankin sun ƙara shiga zanga-zangar nuna adawa da mulkin kama karya. Bashar al-Assad ya yi watsi da zanga-zangar da ta biyo baya, yana mai bayyana su a matsayin gangamin adawa da gwamnatinsa. Bayan ɗan lokaci kaɗan an ba wa sojojin Siriya izinin yin amfani da makamai akan masu zanga-zangar lumana. Sannan a hankali dai masu zanga-zangar lumanan suka fara fafatawa, a hankali kuma suna rikidewa zuwa masu tayar da ƙayar baya. Ƙawancin Rasha da Iran na nufin cewa ƙasashen biyu suna da tasirin tattalin arziki da na soji a cikin Siriya. Amma duk da haka Bashar al-Assad ya yi nasarar mayar da ƙasarsa a fagen siyasar ƙasa da ƙasa, aƙalla a Gabas ta Tsakiya, bayan da Siriya ta sake shiga ƙungiyar ƙasashen Larabawa a watan Mayun 2023. Amma komai ya sake rincaɓewa a watan Disamban 2024, wanda ya bar makomar Siriya da Bashar al-Assad a cikin rashin tabbas.
A gaida Abdulrahim Hassan da wannan rahoton, wanda da shi ne muka zo ƙarshen jigon rahotannin da muka yi maku tanadi a wannan yammaci. Yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana.
In the light of the above, ladies and gentlemen, I have the singular honor as the returning officer of the 2024 presidential election to declare His Excellency John Dramani Mahama as the winner of the 2024 presidential election and the president-elect of the Republic of Ghana.
Shugabar hukumar zaɓen ƙasar Ghana kenan da ke ayyana John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC mai adawa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙarshen makon jiya a ƙasar Ghana. Kuma shugaban ya lashe, ko sabon shugaban za a ce ya lashe zaɓen ne da kaso fiye da 50 cikin 100.
To kai tsaye na tare da abokin aiki na Abdurrahim Hassan, ɗaya daga cikin editocin sashen Hausa da ke bibiyar wannan batu na zaɓe a ƙasar Ghana. Abdurrahim, ya ake ciki game da batun sakamakon na Ghana?
To ai jira ya riga ya ƙare, Abdullahi, tun da kaji shugabar hukumar zaɓe ɗin Jean Mensa ta sanar da wato ɗan takara na jam'iyyar adawa wanda kuma tsohon shugaban ƙasa ne a Ghana, wanda yanzu ya sake lashe zaɓen kamar yadda kaji ta yi bayani da kusan kaso 56 da ɗigo kusan 55. Kuma kasan daman 'yan takara 12 ne, to wannan dai a hukumance ya tabbata cewar shine
zaɓe. John Mahama ya yi kome kenan.
Muhammad ya yi kome, ya dawo zagaye na biyu. Kuma daman tun kamin nan a zo ga wannan gaba, shi ɗan takara
Mahamudu Bawumia na NPP
ya riga ya kira shi, ya kuma taya shi murna, ya kuma yadda da shan kaye. To wannan shine halin da ake ciki, duk da cewa ta yi bayanin cewar akwai inda zaɓuɓɓuka ba su kammala ba, Abdullahi, a kusan mazaɓu tara, abinda ita Mensa ta yi bayani kenan a lokacin da take sanar da sakamakon wannan zaɓe.
To Abdurrahim, a cikin yankuna, saboda Ghana suna da region, a cikin yankuna 16 da aka yi wannan zaɓe kuma 'yan takara 12 suka fafata, ya aka yi ya kasance kawai mutum biyu kaɗai ne, tsohon shugaban ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa, suka fi samun galaba haka?
Wannan ya nuna maka yadda siyasar Ghana take tafiya kenan, da kuma al'adar ita kanta siyasa. Idan kana ana damawa da kai, kana buga gangar siyasar ko da baka kan mulki, to wannan yana duk lokacin da aka zo wasan to kai ne ido zai fi zuwa kanka a maimakon wanda daman baya cikin fagen, sai a lokacin zaɓe a ganka ka zo ana damawa da kai. Amma dai abin da kawai yake ɗaukar hankali da yake da muhimmanci a wannan zaɓen shine a yanzu a karon farko Ghana an samu mataimakiya mace tun da aka fara a siyasa. To wannan shine wani sabon
wannan a Afirka ma, yammacin Afirka gaba ɗaya na ga.
Tun da kaga shi shugaban na yanzu ya taɓa yi a baya, yanzu ya sake dawowa, to amma dai a matsayin mataimakiyarsa mace, to wannan shine karon farko. Kuma kaga an samu waɗanda suka kaɗa ƙuri'u a wannan zaɓe, gaskiya ya ba da mamaki sosai, tunda ana maganar sama da mutane miliyan 18 suka kaɗa ƙuri'a.
To ina batun kujerun majalisun dokoki baya ga shi na shugaban ƙasa, duk da yake Bawumia ya riga ya amince tun farko ya sha kayi kafin yanzu?
To wannan zaɓen da na gane gaskiya ya zo da abubuwan mamaki daban-daban, saboda kamar an yi juye ne, saboda jam'iyya mai mulki yanzu ita ta koma jam'iyyar adawa, saboda ana maganar yanzu ita jam'iyyar NDC tana da kujerun 'yan majalisu 167, yayin da ita jam'iyya mai mulki ta NPP ɗin take da 63 zuwa yanzu.
Wato kana nufin jam'iyyar da ke adawa ta ribanya kusan kaso 2 cikin uku na adadin da take buƙata a majalisa, saboda haka Muhammad zai yi mulki yadda ya ga dama saboda yana da goyon bayan majalisa.
Kwarai da gaske, ludayinsa yana kan dawo, saboda duka duka ana maganar ana buƙatar 'yan majalisu 276, ita NDC ɗin tana da 200 da
Saboda haka duk dokokin da zai yi zai aika a majalisa kuma za a amince.
Tabbas.
To Abdurrahim Hassan, za mu ce mun gaishe ka da bibiyar halin da ake ciki a Ghana. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryen sashen Hausa na DW a shirye-shiryen mu na gaba don jin halin da ake ciki game da batun zaɓe a ƙasar ta Ghana da ma sakamakon da aka bayar a yanzu da ya ayyana John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. To amma sai dai zaɓen na ƙasar Ghana da aka gudanar salin alin, duk da yake an samu 'yar hatsaniya, ya kasance babban abin tarihi ga wasu ƙasashe na nahiyar Afirka da kuma kasancewa wani gagarumin darasi ga ƙasashe, musamman ma waɗanda suka yi ƙarfi, waɗanda suke da ƙarfin demokaradiyya irin su tarayyar Najeriya. Ga wakilinmu daga Abuja, Uwais Abubakar Idris.
Sau tara kenan a jere ana gudanar da zaɓe na sauya hannun mulki a ƙasar ta Ghana tun daga shekarar 1992 da aka yi wa tsarin mulkin gyaran fuska.
Wannan zaɓe na shugaban ƙasar Ghana da aka yi ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda aka gudanar da su bisa kyakkyawan tsari a ƙasashen Afirka ta Yamma. Hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta nuna samun ci gaba a tsare-tsaren da ta yi tun kafin gudanar da zaɓen, domin ta ƙara rumfunan jefa ƙuri'a 15,000 a ƙasar, inda a kowace rumfar zaɓe aka samu masu jefa ƙuri'a 500 zuwa 600. Wannan ya sauƙaƙa yadda aka gudanar da zaɓen kansa. Paul James manajan gudanar da shirye-shirye ne a cibiyar Yayi ga Afirka da suka sanya idanu a zaɓen.
Abin da muka ga suka yi Ghana shine kafin ma a shiga ranar zaɓen suka sa duk wanda za su yi aiki.